Sojojin Najeriya sun fara shirin tafka yaƙi da Nijar. Turawan Faransa sun gama ficewa daga Nijar. Dangane da batun juyin mulki a ƙasar Nijar, tuni sojojin Najeriya suka fara shiri domin tafka yaƙi da waɗanda suka ƙwace gwamnatin Bazoum, wato su Janar Abdurrahman Tchiani da jama'arsa. A halin yanzu dai sojojin Najeriya suna cikin halin kule, jira kawai suke a ce cas, wato umarni kawai suke jira daga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Da zarar Tinubu ya amsa ya ce cas, to babu wata wata za su afka wa Nijar da yaƙi. Amma ba wai ƙasar Nijar za su yaƙa gaba ɗaya ba, a'a, za su yaƙi sojojin da suka ƙwace mulkin Bazoum ne kaɗai. Kuma wannan bayani ya fito ne daga bakin babban hafsan sojin Najeriya, Janar Christopher Musa.
An riga an gaya musu cewa babu wanda zai supporting sojoji su ɗauki mulki, bai kamata ba. Kowa yana son democracy. To abin da za mu ci gaba kenan, kuma yanda shi shugaban ƙasa ya magana abin da za mu yi kenan. Mu muna nan a nan a shirye, duk lokacin da aka ce mu motsa za mu tafi, kuma mun tabbatar za mu samu nasara.
Kun tabbatar za ku iya kare demokuraɗiyya a Nijar da sauran ƙasashen yammacin Afirka?
Ba za mu ba su kafan da za su shiga nan su zo su yi establishing ko ta yaya ne. So kowa ya ɗauki mataki, shi shugaban ƙasa yana magana kuma da sauran shugaban ƙasa da ke gefe da ke kusa da mu, kowa na haɗa kai. Mun tabbatar waɗannan ba za su zo ba, mun tabbatar da waɗannan su 'yan Nijar da suka ɗauki wannan abun, su ma za su ga cewa bai kamata abin da za su yi su kai ba.
A halin yanzu ma dai shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby ya tattauna da jagororin juyin mulkin a Nijar ta fuskar sulhu akan cewa su mayar da mulkin ga Muhammad Bazoum. Idris Deby da ya je Nijar ne a matsayin wakilin ƙungiyar ECOWAS, wato babbar ƙungiyar ƙasashen Afirka da ta ba Nijar kwanaki 7 ta mayar da mulki ga Muhammad Bazoum, inda Deby ya nemi Abdurrahman Tchiani ya mayar da mulkin ga Bazoum, wanda dama tun asali wannan shine muhimmin ƙudurin ƙungiyar ECOWAS dangane da batun juyin mulkin da aka yi a Nijar. Shugaban ƙasar na Chadi a cikin wata sanarwa ya faɗa cewa a lokacin da ya ziyarci Nijar ɗin ya samu tattaunawa da gwamnatin da aka kifar, wato gwamnatin Bazoum. Sai dai a cikin rahoton da muka samu ba mu samu tattaunawar da suka yi tsakaninsa da gwamnatin Bazoum ɗin ba. Ƙasar Chadi dai maƙociyar Nijar ce daga ɓangaren gabas, kuma ƙasashe ne guda biyu da suke da zumunci mai ƙarfi da kuma aminci a tsakani, wato Nijar da Chadi. Don haka ake ganin idan shugaban ƙasar Chadi ya yi magana akan lamarin Nijar za a iya samun sauƙi. Wannan ne kuma yasa shugaban ƙasar na Chadi ya je Nijar ɗin, inda ya tattauna da masu juyin mulkin wato su Abdulrahman Tchiani da kuma waɗanda aka yi wa juyin mulkin wato su Muhammad Bazoum. Domin ko a shekarun baya-bayan nan ma dai ƙasar Chadi ta tallafa wa Nijar ta kuma taimake ta a lokacin da masu hare-hare da ikirarin jihadi suka takura wa Nijar ɗin. A lokacin Chadi ta kawo Nijar taimako mai ƙarfi kuma taimakon ya yi amfani. Don haka ƙasar Nijar ba za ta manta da wannan halaccin da ƙasar Chadi ta yi mata ba. Wannan kenan. A wani labarin kuma ƙasar Faransa ta gama kwashe jama'arta rankatakaf daga Nijar ta kuma da su ƙasar su ta Faransa. To kasancewar dama ita Nijar ƙasar Faransa ce ta rene ta, don haka akwai Turawan Faransa sosai a Nijar, wasu ma a Nijar ɗin suke da zama dindindin. Sai dai amma wannan rikici na juyin mulki da ya kunno kai a Nijar ɗin ya sa kafatanin 'yan Faransa sun kwashe kayansu sun bar ƙasar, sun koma ƙasarsu ta asali wato Faransa. Ƙasar ta Faransa dai ta fitar da sanarwa cewa ta gama aikin kwashe dukkan mutanenta da sauran 'yan ƙasashen waje daga Nijar, waɗanda adadinsu ya kai mutum 1,079. Ministan tsaron Faransa, Sebastien Lecornu, ya wallafa akan shafinsa na Twitter cewa Faransawa da sauran 'yan ƙasashen waje da aka kwashe daga Nijar, yanzu dukkansu suna cikin kwanciyar hankali da aminci. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ƙara da cewa adadin mutanen da ta kwashe a Nijar ya ƙunshi Faransawa 577. Faransa ta ce ƙiyasin Faransawa 600 ne ke zaune a Nijar dindindin. Rundunar sojin ƙasar Faransa ta yi amfani ne da jirage guda 5 da ta kwashe mutanenta. Faransa na da dakarun soji mutum 1,500 a ƙasar Nijar, waɗanda suke yaƙi da masu iƙirarin jihadi a Sahel. Ita ma dai ƙasar Birtaniya ta tabbatar da kwaso rukunin wasu 'yan ƙasarta daga Nijar, waɗanda suka biyo jiragen Faransa, kuma su ma 'yan ƙasar ta Birtaniya sun bar Nijar ɗin ne saboda wannan lamari na juyin mulki. Mataimakin Prime Minister Oliver Dowden ya ce 'yan Birtaniya mutum 14 ne suka biyo jiragen Faransa a ranar Larabar da ta gabata. Ƙasashen Ƙasashen Turai da dama sun sanar da kwashe mutanensu a yayin da tanziri da razani ke ci gaba da ƙaruwa a babban birnin ƙasar Nijar, Niamey, da sauran birane da ke faɗin ƙasar. Ita ma ƙasar Amurka ta sanar da shirinta na kwashe jami'an diflomasiyyarta. Kuma dukkan wannan ya biyo bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Nijar. A ranar Lahadin da ta gabata ne dai masu zanga-zanga suka kai hari ofishin jakadancin Faransa da ke Nijar, wanda hakan ya nuna cewa ba sa buƙatar ganin Faransawa a ƙasarsu. Da fatan dai Allah ya kyauta ya kuma kawo sauƙi akan wannan al'amari na Nijar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maraɗi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maraɗi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.